اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau muna 17 ga watan Ramadan, haka ne?
Malam Musa ce ya fi so ya kwana iso tukunna.
To. 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wadda ya daidai da 7, 8 ko? 8 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Kamar yadda aka sani, kowane bayan la'asar irin wannan lokaci na ƙarfe 5 ko 5 da wani abu, mukan yi tafsiri ne da muka saba na yamma, sannan da daddare kuma bayan sallan tarawihi ko isha sai mu yi. To yau ba tafsiri da a yi ba. Kamar yadda kuka sani, tun jiya muka fara samun baƙi bayin Allah, wadda wallahi wallahi ba gayyatar su muka yi ba, su da kansu suka ga ya dace su zo Bauchi, su zo Bauchi su nuna suna tare da ni 100% akan aƙidata, kan suna tare da ni akan aƙidata da na bayyanar da ita ba tare da jin tsoro ko shakka ba. A yanzu daidai wannan lokaci akwai Sheikh Musa Lukuwa daga Sokoto ya iso. Tare da shi akwai Murtala Bello Asada ya iso, fiya-fiyan 'yan bidi'a. Akwai wannan bawan Allah yana hanya, ina jin nan da minti kamar 15 dai shigo, shi ne a Sheikh Sa'idu Mai Kwano Zamfara. Bayan haka a yanzu haka tun da rana muna tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Sannan bayan shi muna tare da Sheikh Umar Abubakar Sani Alkanawi, Muhammad Sani Rabi'u Alkanawi, shi ma muna tare da shi. Sannan muna tare da Sheikh Kakisu Ramadan Kano, muna tare da shi. An gane wannan? Akwai Malam Umar Abubakar wadda aka fi sani da Abu Abdullahi As-Salafi daga Adamawa, muna tare da shi. Waɗannan da sauran waɗanda suka mara musu baya suka taho duk muna tare da su. Kuma dukansu za mu ba su dama, kowa sai ya gabatar da karatu akan aƙida wadda aka jahilce ta a ƙasar nan, har aka kasa bambance waye Allah, waye manzon Allah, waye Annabi Muhammadu, waye Rabbul Alamina, aka kasa bambancewa. An gane wannan? Da sauran abubuwan da suke da alaƙa da aƙida. To Kafin su zo, ina jin suna gidan ƙasa, ya kamata su zo ko sun ɗauka haida da dai karatu. Yawwa to. Abinda nake cewa da farko, ni ya zama wajibi in yi godiya ma Allah. Godiyar da ba ta da iyaka, har ma na rasa wani kalmomi ne zan yi amfani da su na godiya ma Allah a matsayina na wadda ba kowa ba a cikin bayansa salihai. Kana ji, a matsayina wadda ba kowa ba a cikin bayansa salihai da na dogara a gare shi, na ce ba mai tsamar da mutum in ya shiga musiba ko ƙaƙa na kayi sai shi. Sai Allah ya dubi zuciya na, na shiga musiba ɗin saboda makircin maƙiya, sai Allah ɗin shi kaɗai ya tsamar da ni, shi kaɗai ya tsamar da ni. Wadda maƙiya suka yi taron gungu za su halaka ni, za su halaka da'awata, za su ruguza masallacina, Allah ya ce ƙarya kuke yi. Wa makaru wa makaru wa makarallah, wa makaru wa makarallah, wa makaru wa makarallah, wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin, wallahu khairul makirin, wallahu khairul makirin. Ya zama wajibi yi godiya ma Allah da ya sani cewan a aƙidata, a imani na da shi, na kaɗaita shi a zuciya na, ba wadda ya isa in mutum ya shiga musiba ya tsamo shi sai shi kaɗai. Wannan ita ce aƙidata, kuma Allah ya san haka. A sakamakon haka, makirci da aka ƙullo mini, Allah shi kaɗai ya kare ni, ba kowa ba, ba Annabi Muhammadu ba. Dama ban nemi shi ya kare ni ba, wadda ne ma ya kare ni Allah ya kuma kare ni, wallahi ya kare ni, alhamdulillah. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai ne abun bauta, kai kaɗai ne wanda ake neman taimakonsa. Ita ce aƙidar mu. Akan wannan aƙidan wai da muka bayyana, ita ne maƙiya Allah wadda ba su san Allah ba suka yi gungu, suka haɗu, wai sai sun ga bayana. Anya Allah yana nan, Allah yana nan da na dogara a gare shi, ku ga bayana. Wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke yi. Saboda haka na yi godiya ma Allah. Makirai ba su cimma burinsu, kuma wallahi tallahi ba za su cimma burinsu ba. Allah ba za su cimma ba. Yawwa. Akwai alkawari da zan yi, tunda wannan muƙabala ba a yi ta ba, wadda suka shirya ta so da kan sun janye ta, kuma ni da suka janye ta ba su faɗi dalili ko ɗaya na janyewa ba a takardar da aka bani, ba dalili ko ɗaya, a ban dalili ko ɗaya na janye ta ba, kawai sai na ga takarda. To a sakamakon haka 'yan bidi'a dillalan sharri sai suka shiga kafafen watsa labarai suna ce wai jami'an tsaro wai sun zo sun kama ni, wasu ma ce wai na gudu. To Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. Yawa, yawa. Ni ba ma wanda ya magana da ni ko ya gayyace ni ko ya zo gidana balle ma ya kama ni.
Wani ya bugo min da safe daga Gombe, wani malami ne. Ya ce, malam ina son ka saboda Allah. Baka taɓa gani na ba, ban taɓa ganin ka ba, amma wallahi ina son ka saboda Allah. Ya ce, malam yanzu magana nan da muke da kai a ina kake? Na ce ina gidana. Kana gidanka? Eh. Kana gidanka? Na ce ina gidana. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce wannan zamani ina za mu je ne? Mu an zo an ɗaga mana hankali cewa an kama ka. Na ce masa to billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan magana makamanciyarta ma babu. To a kama ni akan me? Abin tambaya, idan mai faɗanta ɗan iska ne, dabba ne, tsinanne ne, to kai mai sauraron sa ai ya kamata ka zama mai hankali. To ka ce a kama ni akan me? Kan na yi laifi mawa? Dokan ƙasar nan ta bai mu kowane ɗan Najeriya ya bayyana ra'ayinsa kuma ya tallata aƙidarsa, ya watsa ta constitutionally. 30 nawa? 38 na constitution ɗin ƙasar nan. To amma kun san abin da yasa suke yan social media ɗin suke haka? Wala suna yawo da hankalin mutane ne. Sun rena hankalinku, sun rena tunaninku. Kowane iya shege sai su je su hau su faɗa. Akwai irin wannan tashoshin suna nan da yawa, ku daina sauraron su. Akwai wata tasha wai tashan arewanmu a yau. TV menene? Irin Daily Trust Hausa, irin arewanmu ta yau. Eh? Akwai menene? Akwai Afa Hausa. Wallahi maƙaryata ne. Sai su sa wani headline na labari, in ka je sai ka ga abu guda suke ta maimaitawa. Ba su da abun faɗa sai ƙarya. Abu ɗaya da su ta kacancana shi, su ɓata muku lokaci, su yawo da hankalinku. Irin wannan dan me kuke sauraron su? Dan me kuke sauraron su? Akwai wata tasha wai zumuncinmu. Wallahi maƙaryata ne. Allah ku daina sauraron irin wannan tashoshi da Allah. Ku ɗauki Qur'ani ku karanta. Maƙaryata ne. Akwai wata tasha wai suka sa kansu wai BBC Hausa. BBC Hausa. Billahi allazi tashan yan iska ne. Allah tasha ne ta yan iska. Ba BBC Hausa ba ne, na yan iska ne kawai, yan bid'a. Maƙaryata. Sai sun ba da labari 10 baka samu ɗaya na gaskiya ba. Allah ku daina sauraron su. Yan iska ne. Wanda ba san mutuncin kansa ba san mutuncin al'umma ba. Mai mutunci baya ƙarya. Wala duk wanda kake ƙarya dan iska ne, baya da mutunci. Mutumin kirki baya ƙarya. Kuma sun je sun aure, sun are kalman BBC sun sa ma kansu. Haka mata BBC ba ta yi ƙaransu. Ta yi ƙaransu. Suna ɓata wa BBC suna. Allah ya sauwaƙa. To ni ba wanda ya kama ni. Ni ba wanda ya kama. To wai ma kama ni akan me? Har aka sa wai hoton 'yan sanda nan ɗaya, nan ɗaya. Wai yayi ƙoƙarin gudu, wai 'yan sanda sun kama, wai yayi ƙoƙarin gudu 'yan sanda sun kama shi. To na gudun je gidan uwarka ko in gudun je gidan ubanka? Yanzu idan na gudu na je gidan uwarka, dai hana 'yan sanda su bi su hana bi na su kama ni? In na gudu na je gidan ubanka, na ɓuya, zai hana 'yan sanda su gane gidan ubanka su kasa kama ni? To amma wallahi kamar da na gaya muku, 'yan iska ne marasa mutunci, wanda ba san mutunci ba, su faɗi magana ta ƙarya kuma su yaɗa cikin al'umma saboda ba a musu hukunci. In wasu ƙasashen ne ba zai yiwu ba, Allah ba za su yarda da wannan ba. Ka yaɗa magana ta ƙarya kuma har ma ka haɗa da jami'an tsaro kuma har ka sa hotonsu a ƙarya a barka. In ba Najeriya ina ake wannan? Yanzu Saudi Arabia, ka yi ƙarya da 'yan sanda kuma ka kawo 'yan sandan da hoton wani ɗan sanda da ka samu kawai ka saka kuma ka yaɗa ƙarya, ai wallahi wallahi wane ubanka sai an kamo ka. Amma nan babu, sai ga an ɗauki hoton 'yan sanda akan magana ta ƙarya an saka. Dirama ta ƙarya ta cin mutuncin al'umma a sa hoton ɗan sanda, su kuma 'yan sandan ba ruwansu, ba sa komai, ana zubar musu da mutunci. Wallahi ƙasashen da suke gaba ba kai sa ka walakanta hukuma ka ƙyale ka, bai walakanta hukuma ne. Akan ƙarya ka shigo da 'yan sanda da uniform da komai.
Uniform na hukuma, uniform na hukuma ko DSS, a kira sunansu a ƙarya ce DSS sun kama ne, alhali ba su kama ba, kuma ba su bi sawun wadda ya yada wannan labarai don a masa hukunci ba, sai a bar shi. Wannan wace irin ƙasa ce Najeriya? Ba shugabanci. Wani ƙasa ne za ta yadda a riƙa ƙarya da jami'anta na tsaro? Ana ƙarya. Allah ka tsare mu. Ta ni dai ba wanda ya kama ni, ba wanda ya gayyace ni, ina gidana lafiya da iyalaina. Ah, to yanzu an kama ni, da dan zan karɓi waɗannan bakin? To yanzu shi tsinan nan da ya yaɗa wannan, gobe kuma zai iya yaɗa wani labari kuma wani har ma wai saurare shi. Har ma ka saurari wannan, ka buɗe shafinsa ka ce da ka yi, a kai ma ka zama wawa. Aini duk wanda ya ba da labari na ƙarya ɗaya tak, billahi allazi la ilaha, ba na sake hawa shafinsa, ba na sake hawa shafin. In dai ka ba da labari ya tabbata ƙarya, wallahi ba na sake hawa shafinka kuma. Na san kai tsinanne ne, kana ɓata al'umma lokaci da ƙarya. Akwai wani shafi da suka zo suka yada shekara kaman wata 4 da ya wuce ko 3, lokacin da matsalan 'yan fim ta taso. Na yi wata kalma wadda wasu suka ganta baƙuwa, na ce zai yi wahala ka samu mai addini yana yin fim, ba su haɗuwa. Na ce da wasa da addini ba su haɗuwa. Sai wata tasha ta fito suka watsa, tasha ne mata 'yan ɗariƙo, suka yada cewan alan waƙa ya kai ƙara na kotu a ga matsayinsa na mai harkar fim, na ci mutuncinsa, yanzu ana kotu, yana neman wai wasu kuɗi a wurina maƙudai na ɓata suna. Daga gani na ce muku, na zo na yi magana ce wannan maganan tasha ce ta 'yan iska suka yada, ni ban ma san ala ba, alan waƙa ban san shi ba, don ni ba na sauraron mawaƙa, ba abokan tafiya na ba ne, bai kuma dace da ni ba. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Allah ya ce ban koya wa manzo Allah waƙa ba, kuma waƙa bata dace da shi ba. Yasa ni ban san alan waƙa ba. Yayi ƙara na akan me, ban ma yi magana a kansa ba. Nace to amma bari mu gani, ai za ka kawo sammaci. Har yau ba sammaci. Yanzu wannan tsinannen wannan tasha ɗin zumuntanmu, kwa sake zuwa ku saurare ta? Zumuntanmu ko ƙaryanmu? Ƙaryanku dai, ƙarya suke yi. Allah tasha ne ta 'yan bidi'a wadda su ƙarya dama a gurinsu addini ne. Saboda haka ni ba wanda ya kama ni, ba wanda ya gaice ni, babu sam, babu. Ma suna ta yadawa su sake su saka su sake saka su sake saka, kuma abun kunya shi ɗin ne, kuma ba sa jin kunyan ƙarya. Ko ba shi da abun mamakin ba? Ya kamata mutum ya ƙarya ya zanto yana jin kunya, don kunya nau'i ne na imani. Manzo Allah ce imani yana da rassa wajen 73, kunya ma wani reshe ne. Daka duk mumin aka samu yana da kunya, kuma ƙarya rashin kunya ne, maimaita rashin kunya ne. Duk wanda kaga yake da ƙarya bai da imani kuma bai da kunya. Allah ka tsare mu. Dangane da ɗage wannan muƙabala da aka yi, kamar da na ga muku, ni ban ga wani dalili da aka kawo na ɗage muƙabalan ba. Su suka san dalilin da ya sa suka ɗage, su suka sani, ko ba suka sani ba? Sun san dalilin da ya sa suka saka, sun san dalilin da ya sa suka ɗaga. Da aka ku tambaye su. Amma dai na sani saka ta dama asalinta ba muƙabalan ake so a yi ba, makirci ne, makirci ne, ba muƙabala ba ce. Domin maganar da na faɗa yau da daddare zan warware igiya da abawa, zare da abawa, za ku ji. Wallahi zan iya kawo, kun ya ce wallahi zan iya kawo littattafai 1000, malamai 1000, waɗanda abin da na faɗa haka take. Littattafai 1000, malamai 1000, Haka ne. Malaman Saudi Arabia kan gaba ɗaya akai suke, dukansu akan suke. Abinda na faɗa, ba a neman taimakon manzon Allah ko wani annabi, wadda ake neman taimakonsa shine kadai Allah. Wannan ce aqidar musulmai, aqidar mu'minai. To in abun haka yake, in aka zo muƙabala a yi me? A'a, sun ce wai lafazin da na faɗa, wasu suka ce zagin manzon Allah ne, wai zagi ne. To za mu zo mu ji me zagi. Wasu suka ce a su'ul adabi ne, wato mai ɗan dama daman ya ce su'ul adabi ne. Shi kuma babban makirin maƙaryacin sai ya ce wai ai zagin manzon Allah ne ma. To za mu zo mu ji. Na fi son sai da daddare mu warware. Ko kuna son a warware yanzu? To, kun ji majority suna ce sai an sha ruwa, haka ne? To Allah ya kai mu. Za mu ji. Za mu ji. Shin waɗanda suka yi wannan magana, za mu ji shin sun san ilmul balaga ko jahilai ne? Shin sun san ma balaga ta Hausa? Ka san Hausa suna da balaga kamar da sauran yarurruka rayayyu suna da balaga, Hausa tana da balaga. Damu sun suna da balaga ko jahilai ne? Balaga na Hausa, sun san Hausa, sun karanta Hausa standard, kuma sun karanta ilmul balaga, sun san ilmul balaga masu wannan magana. To sai mun zo da daddare za ku ji. Dama na tanadi manya-manyan makamai na hujjoji da an je wannan muƙabala. Da ni ina ganin bi izinin muƙabala nan ba za ta wuce minti 10 ba za ta ƙare. Da ba za ta wuce minti 10 ba. Duk tsiyarka ba zan bari ka fita topic ba ta farko kenan. Ba za ka fita kan doron abin da na faɗa ba. Sa'annan kuma kai abin da ka tuhume ni a kai, ka ce ba daidai ba ne, to kai ma ina neman ka hujja sai ka kawo shin hakan daidai ne? Ƙur'ani ko hadisi ina ne aka ce in ka shiga musiba ka kira manzon Allah? Kawo gurin. Kuma in ka kawo ba ka keto aya kawai da molanka ka yi fasa, sai ka gaya mu magabacinka. A wani littafi ka samu haka? Kamar yadda ni ma abinda na faɗa ina da littafai masu yawa da na ce ko manzon Allah ba na buƙatan taimakonsa in na shiga fitina. Ina da magabata a kai, ina da magabata ba da ka na faɗa ba, har cikin annabawa ina da su. Cikin annabawa babban magabaci na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wadda Allah ya ce mu koyi da shi, mu bi addininsa. Lokacin da aka jefa shi a wuta, ko lokacin da ana son a jefa shi, mala'ika Jibrilu ya zo gurinsa ya ce kana buƙatar in taimaka maka? Wadda idan Annabi Ibrahim ya ce yes, mala'ika Jibrilu zai iya cicciɓan wutar ya jefa ta a teku, kuma dole ta je. Idan ya so zai iya ɗauka Annabi Ibrahim ya tafi da shi. In ya so zai cicciɓi ƙasar da wutar take ma ya kifar da ita, kamar yadda lokacin da zai halakar da mutanen Annabi Lutu, sai da ya daga ƙasar gabaki ɗayanta, sai da ta je ananas sama'i. Kasan ananas sama'i, ƙololuwar sama, da hannunsa sai ya sako ta sai yif. To wannan shi ne dai kasa tsayar da Annabi Ibrahim. To amma kusa abu Annabi Ibrahim ne ya ce masa? Wa amma ilayka fala, wa amma ilayka fala, wa amma ilayka fala. In a wurinka ne bana so, in a wurinka ne bana so. Allahu akbar.
Kaji mai tauhidi ya ce wa mala'ika Jibril, a wurinka ba na so, ba na son taimakonka, taimakon wa nake so? Sai Allah shi da kansa, da kansa, ƙulna ya naru, ke wuta baiwa ta, kuni bardan, ki zamo sanyi. Dama zafin waye mata? Ƙunan da take yi waye sa ta sai ƙunan? To yanzu ya ce mata kar ta yi ƙunan, kar ta yi zafin wa bawansa, ta isa ta saba? Ƙulna ya naru, muka ce ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ba dan Allah ya ce wa salaman ba, da sanyin ne ma zai kashe Annabi Ibrahim ko ya cutar da shi. Sai da Allah ya ƙara ya ce menene? Wa salaman, sanyi mai aminci. To yanzu idan na ce ba na son taimakon manzon Allah, da wa na yi koyi? Annabi Ibrahim. Dama abin da Allah yake so lokacin da bawansa ya shiga cikin musiba da bala'i, to ya koma gurinsa. Kun ga wannan musibar da aka wannan makicin da aka bullo min da shi, fala wurin Allah na koma, fala wurin Allah na koma. Akwai wani jami'in tsaro da ya bugo mini, babba ne a ƙasar nan, ya ce malam ina baka shawara kar ma ka je wajen muƙabalan nan. Na ce masa zan je. Ce kar ka je. Ce zan je. Ce me yasa na ce ma kar ka je? Ba muƙabala ba ne aka shirya, ana son a kama ka, a tsare ka, a rusa masallacinka. Billahi alladhi ya fi abin da ya gaya mun ke. Nace wannan ce manufa. Sai na ce masa to a matsayinka na tsohon jami'in tsaro, wani shawara kake bayarwa? Sai ce sai a samu wasu manya-manya a ƙasar nan a tuntuɓe su. Sai ce masa to ni kan ba wadda zan tuntuɓa, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni. In dai wajen wani ne fala, in dai wajen wani ne la. Allah nan da ya halicce ni ya san kuma da shi na dogara ya ishe ni. Kuma sai Allah ɗin ya nuna ya isa. Wanda suka sa muƙabalan su da kansu suka janye, kuma da suka saka na yarda zan je. Ban ce ban yarda ba ma balle su samu daman. To yanzu tsakani da Allah janye ta me yake nuna muku? A'a, dama tsakani da Allah an aiko mun takarda ana so ai muƙabalan ne? Kaga kenan da su yadda na fahimta suna son in ce ba zan yi ba ko ba zan je ba, su samu daman min makirci. Sai yasa na karɓe ta ina dariya da alfahari, na ce abin da muke nema ya zo. To wannan bai musu daɗi ba. So sun so su ga na murtuke, hankali na ya tashi. Na ce wane ni ɗan gwagwarmaya ɗin? Ni fa bana yarda da defeating, kusan haka. Ni bana yarda da defeating, bana ɗebe tsammani wurin Allah. Yawa sai sa idan ina faɗa da mujurmi wallahi ba ta ƙarewa, sai na ga bayansa. Da wannan ina ƙa'idan ɗauka kenan. Yawa bana ni faɗa na faɗan kurma ne, ba ta ƙarewa inda da mujurmi ne, ba ta ƙarewa. Domin dama ba ina faɗa da kai don kan son zuciya ba ne. Wallahi tallahi ba wanda ke faɗa da shi a duniyar don son zuciya. Sai na fahimci babu Allah tare da shi, kuma ba Allah yake nufi ba. Wallahi ko faɗa da nake da wani, wallahi ina yi don neman yardan Allah ne. Wallahi don neman yardan Allah nake. Ba wani bawa mutumin kirki haka kawai zan ce zan yi faɗa da shi. In na yi faɗa shi, ai na yi faɗa da Allah ne. Wallahi in ka ga na yi faɗa da mutum, iyakan fahimta na, iyakan zuciya na, wallahi na gane ba mutumin kirki ba ne. Amma in na yi kuskure kuma na gane mutumin kirki ne, na kan dawo ne istighfari. Tunda ai ban san gaibu ba. Ai ban san gaibu ba. Amin. Amin. So Allah ya yi ikonsa. Amma mun san wadda suka shirya wannan abu, duk mun san su. Duk mun san su. Allah ka mana maganin su. Ya mana ma. Ya mana ma. Ya yi mana ma. Kuma na sha maimaitawa a nan a karantarwa na cewa duk halittar da Allah ya yi Ba mai darajar manzon Allah. Da Allah sau nawa na faɗa? Akwai adadi? Na ce in dai halitta ne na Allah ba a yi ba kuma ba za a yi ba kamar manzon Allah. Na faɗa ko ban faɗa ba? To ya kamata idan na yi wata magana in baka fahimce ta baka fasa ta ce wai zagin manzon Allah ne? Kai ba ni ba, duk waɗanda aka kashe a duniya ko a Najeriya in ma an kashe, ko a ƙasashen Laraba an kashe akan cin mutuncin manzon Allah. Da Allah akwai ahli sunna ɗaya? Billahi allazi babu. Duk wanda aka kashe da cikin sufaye su ne, duk ƴan bid'a ne. Wala ba ta samu ahli sunna ya zagi manzon Allah ba. A ce ni ne farau? Wallahi in dan zagi manzon Allah ko dan ci mutunci, wallahi ba dan yi sallah ba. Wallahi tallahi ba dan yi sallah ba. To dan me dan yi sallah? Sallan babana ne zo da ita? Mahaifiya ne ta zo da ita? Wa ya zo da ita? Kuma ya zo da sallan da nake tsammanin samun aljanna saboda ita, kuma shi wanda ya zo da ita ya zama tukuicinsa, ya zama ladansa zagi, cin mutunci. Yan bidiya kun ji kunya. Wallahi kun ji kunya. Ai in na zo mai da raddin da ku ji, za ku ji raddin da zan mayar. Ai na kira shi chairman na shari'a din yau, kun san ni bana barin kota kwana, kowa ya kai sai na kira ka. Saboda cikin adalci na, in aka ce ka faɗi magana da ni, wallahi ko kai shugaban kasa ne sai na kira ka, sai dai ka ki ɗauka. Ka ji daga bakina in ji daga bakinka. An yi hira da shi, na ji abin da ya faɗa. Ya ce su'ul adabi na yi wa manzon Allah. A lokacin da na kira shi sai na ce masa to ka yarda mun na yi rikodin? Sai ce bai yarda ba. Saboda ni a yadda ni na ɗauka cin amana ne, kana magana da mutum ka yi rikodin ɗin maganarsa ba da izininsa ba. Sai sa ban taɓa rikodin ɗin wani wanda muke magana da shi ba in ba da izininsa ba. Sai sa da farko na kira shi na ce masa ka yarda na yi rikodin? Ya ce bai yarda ba. Sai sa wallahi ban yi ba. Da ya yarda mun na yi, da na saka muku muryarsa kun ji tattaunawa da muka, amma bai mun izini ba. Ko tun da bai mun izini ba, bai halatta ne in ha'ince shi a ɓoye in yi rikodin bai sani ba. In na so dan yi a ɓoyen bai sani ba. Amma cin amana ce. Ilimi baya yarda da cin amana. Adalci bai yarda da cin amana. Sai yasa ban yi rikodin ba. Amma insha Allah dan iya ƙoƙari na an gaya muku yadda muka yi da shi, za ku ji lokacin da zan mai da raddi ɗin yau. Za ku yi ji da muka yi. Yawa, za ku ji. Yawa. Cikin adalci yasa da na kira shi, ce masa na ji hiran da aka yi da kai, ga kalman da ka faɗa. Za ku ji amsan da ya bayar, za ku ji amsan da na bashi, duk dan gaya muku. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Wannan shine gaskiyar magana. A malamanmu da suka zo wanda za su gabatar da muhadara mai sunan ta'aliki akan aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ganin suna azumi sai na ce to a bari sai da daddare. Da na so Malam Musa Lukuwa ya fara gabatarwa yanzu, to sai ya ce a'a, tunda akwai ɗalibinsa Malam Sa'idu Mai Kwano ya yi kusan zuwa, kuma an haɗa su ne tare, ɗaya zai gabatar ɗaya ma sake gabatar, to a bari sai Malam Sa'idu Mai Kwanon ya zo sai su yi tare. Dalilin da ya sa ban gabatar da shi yanzu ba, da shi zai yi a yanzu. Ko ba ku gane ba ne? To har magana nan da ake yi yanzu Malam Sa'idu Mai Kwano bai ƙaruso ba. Ɗazu dai an buga mu aka ce suka ce yana wajen Kafin Madaki, amma dai da daɗewa ya kamata a ce yanzu ya a ce ya iso. To amma kun san alga'ibu ma'a uzurihi, idan mutum baya nan yana tare da uzurinsa da ya san yana shi isowa. An fahimci wannan? To dan ba ku dama ku yanzu da kuke sauraro na da tambayoyi masu na hankali na ma'ana. Mu fara da kai. Alaikum assalam.
Allah saka mu, Allah kara ma biyi rikon gaskiya.
Amin ya Allah. Amin.
Jiya bayan sun yi sharri sun ce ka gudu.
Jiya bayan shari sun yi shari sun ce na gudu?
Da muka hau muka musu muka arabe su akan cewa ƙarya suke mu a tare da kai.
Da kuka ce musu ƙarya suke yi, muna tare ma a lokacin.
Mu a tare da kai. Yawwa, he yau daga baya sai suka suna post din wani leta daga ƙungiyar Izala
Yau daga baya Suna postin ɗin wata leta daga ƙungiyar Izala.
Akan kace baka neman taimakon Annabi.
Eh.
Ka shiga taimakon ƙungiyar Izala.
Eh.
Ƙungiyar Izala akan su ne suka kai leta, sai gwamnati ta janye abun a baya.
To idan na nemi taimakon ƙungiyar Izala, Allah ya tsine wa mai ƙarya. Na nemi taimakon ta akan me? Ai ni zargan su ma ne a nan, ko ba zargan su ne ba ne? Na ce da su a ciki. Har ma ɗaya ƙungiyar take cewa wadda aka ce zai wakilce ta ba ruwanta, in ya je menene? Na ce to a'a, ni in na gan shi a wurin da yawun ku ya je, sai dai ku hana shi zuwa. Wannan shine neman taimakon? To dalilin ma da yasa ni muka yi magana daga shugabanta gashi nan. Malam, ko za ka zo ka yi bayani? Zo ka yi bayani, a zo kai ka kamata bayani. Dalilin da yasa ma na kira shugabanta na kama. Faɗi da kanka, faɗi. Sunansa Abu Abdullahi As-Salafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Abubakar. Ko da ka dawo nan? A to shikenan to.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أهل الله. ثم ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubun dubatan godiya tare da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa shi kadai, muna neman taimakonsa da datarwansa shi kadai. Alal haƙiƙa na yi farin cikin da tun da na zo duniya ban taɓa yinsa ba wallahi. Ya doktor.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya biya ka da gidan aljanna. Wallahi yawun bakina sun yi kaɗan wajen bayyana farin cikina da kuma bayyana yabon da ya kamata a yi wa Dr. Abdulaziz Idris Bauchi. Game da wannan shubuhar wacce ni ba zan ɗauke ta shubuha ba sai dai hauragiya, game da cewa wai dakta ya nemi menene?
Taimakon Izala wai akai.
Taimakon Izala akan wannan ishun. Ni da nake magana yanzu social media tana gani na, to ni ɗa ne ga Izala gaba da baya. Kusan ina faɗa kuma maganan za ta je kunnen shugabannin namu. Da yawa daga cikin saɓanin ma da ake samu na ahlus sunna, ni nake ainihin isar da saƙonnin zuwa ga ƙungiya sama samu ainihin mafita. Maganar cewa dakta ya nemi agajin ƙungiyar Izala, wannan magana ce wacce take dukkanin wani mai hankali ba za ta ruɗe shi ba ko kaɗan. Ƙarshen al'amari, wallahi tallahi, akwai ɗan uwana Malam Bashir Argungu. Lokacin da muka yi ittifaƙi lalle za mu tafo, yanzu ba ina muku ba ne maganan ƙungiyar Izala, a'a, mu ɗaliban dakta jikokinsa waɗanda muka yadda da da'awarsa, muka ce duk abin da ya ci shi ya ci mu, to mu da kanmu wallahi na kira Malam Bashir na ce masa za mu tafo, amma kada mu gaya wa dakta. Ta iya yiwa dakta yana da jur'a ya ce shi bai yadda mu zo ba. Malam Bashir Argungu shaida ne. Na ce masa hatta mu da za mu tafo kada mu bari dakta sani, sai mun yi nisa. Dakta, ban gaya maka lokacin da zan tafo ba.
Ban san ka zo ba, ban sani ba hanya.
Sai da na gabato Gombe kafin nan nake gaya ma dakta ina hanya. To kaga mu da muka zo daga wuri mai nisa, wurare mabambanta, akwai daga Lagos, akwai daga Maiduguri, akwai daga Sokoto, akwai daga Kebbi, akwai daga Adamawa. Mu da muka zo daga waɗannan wuraren ba mu zo da shawaran dakta ba, ba mu zo a ƙarƙashin kiran shi ko gayyatan shi ba. To yaushe ne za a ce wai ya nemi ɗaukin ƙungiya? Kaga wannan hauragiya ce. Kuma wallahi
kuma ta mun me?
Kuma ta masa me? Wallahi thumma tallahi, Yanzu wani lokaci ne, wani yanayi ne ya faru na fasila. Yanzu wannan ƙadiyar Allah Ubangiji ya farar da ita ne don ya ƙara bayyana taimako a hannunsa yake shi kaɗai. Allah ya farar da wannan ƙadiyar ne don ya nuna wa bayinsa shi kaɗai ne wanda in ya ɗaga ka ka ɗago, in ya sunkuyar da kai ka sunkuyo, in ya ce kai ne kai ne, in ya ce ba kai ba ne wallahi ba kai ba ne. Daga cikin dalilan da ya sa na faɗi wannan maganar, hatta waɗansu fiskoki a tsakaninmu mu Ahlus sunna wanda muke da waɗansu saɓani a tsakaninmu, a dalilin wannan abun sai Allah Ubangiji ya mulmula mu, ya cure mu, ya haɗa kanmu, ya ainihin sanya soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu. A dalilin wannan aka manta da dukkanin wani saɓani da yake da a tsakaninmu. Hakan ya zama alkhairi ko bai zama alkhairi ba? To wannan shine samara na duk aikin da ya samu ikhlasi, ya samu muwafaka. Yau idan da wannan da'awar da Dakta yake ba a samu ikhlasi a gare ta ba, wallahi wannan nasarar ba za a same ta ba. To yan bidi'a muna gaya musu wallahi sun makara,
Sun makara.
Wallahi sun makara. Tun kafin a haife ni Dakta yake da'awa. Tun a lokacin surasul jarima suna da ƙarfi, ƙwaƙwalwar tana ja, suna iya ƙarya da ƙazafi, sun yi ƙoƙarin kawo wa da'awar Dakta cikas ko ba su yi ƙoƙari ba. Shin sun ci nasara a wancan lokacin da suke da ƙarfi na mulki da ƙarfi na faɗa a ji, da yawan mabiyan da a yanzu Dakta ya wabto su sun dawo gabansa ko ba? To ku gaya mini, idan a wancan lokacin ba su ci nasara ba, kaga dabbanci ne, gida humanci ne su ce wai za su ci nasara a yau da Dakta yana da 'ya'ya, yana da ɗalibai, yana da jikokin da shi kanshi bai san adadinsu ba. Shi kanshi yanzu da yake magana bai san daga da ina da ina ake sauraronsa ba. Don haka wabil qadri kifaya. Don haka abu na ƙarshe, insha Allahu an jima da dare nan ne za a gane alaƙan 'yan ɗariƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wabil qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa
To, ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu wadda na sha mayar masa da raddi ya kiramawa. Ala Sa'idu mai kwano. Jiya su Malam Baffa Hotoro sun zo nan, sun ziyarce mu kuma sun ba da nasu gudumawa na 'yan uwantaka akan aƙida. Alhamdulillah, lokacin suka bani labarin cewa akwai shi Sheikh Aliyu Sa'idu mai kwano, shi ma yana hanya. Ku duba batun daga Zamfara, wannan tafiya mai nisa wadda wallahi tallahi gashi wallahi ba mai shawara da shi zai zo ba. In mun yi shawara da shi zai zo, duk abin da yake nema kar Allah ya bani. Labari kawai aka ma aka ce yana hanya. Na ce you are welcome, you are welcome, ahalan wa sahalan, ahalan wa sahalan. To cikin kuduran Allah da iradarsa da taimakonsa shi kadai gashi ya kawo mana shi. Da Malam Musa Lukuwa shine zai gabatar da karatu. To sai na haɗa su da shi da Malam Sa'idu mai kwano don a tabbatar da 'yan uwa ne akan aƙida. Idan wani da yana ganin cewa akwai saɓani tsakaninsu, to motsa saɓani da ke tsakanin mu Ahlus sunna ba saɓani ne na gaba na ƙiyayya na kafurta juna ba. Yana cikin babban ni'iman da Allah ya wa Ahlus sunna, ba sa kafurta juna sun yi saɓani.
Ba sa kafirtawa. Saɓani kuma wani abu ne wanda dama dole a same shi. Kalan mu ba ɗaya ba ne. Fahimtan kuma da ra'ayin ba zai taɓa zama ɗaya akan kowace matsala ba, ko kowace ƙadiyya ba. Sai za muke uzuri mu juna. Ba za ka taɓa jin wani suna ya kafurta ɗan uwansa ya ce kar a bi shi sallah, ko kar a ciyan kansa, ko kar a ba shi aure, ko kar a ba su wannan. Idan ka ga cewa suna saɓani ka ɗauka wai suna ta gaba ne, wallahi babu gaba. Allahu akbar. To gashi. Allahu akbar. Kun ga ahli sunna ko? Kun gansu in ce? In ce kun gansu? Kun san Allah yana da hikima? Wannan abin da ya faru kun san alheri ne? Kun san farkon kalmar da na faɗa na ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Na ce muku ƙazafin da aka yi wa Aisha, Allah ya ce kada mumine su ɗauka sharri ne, alheri ne. Wannan mu makircin da aka ƙulla, wallahi kar ku ɗauke shi wani sharri ne, alheri ne ga gare mu. Alheri ya zama alheri ko bai zama ba? Yanzu kun ga jiya daga cikin wanda suka zo akwai Sheikh Abdallah Adam Abdallah Kano, ya bugo min waya ma ya isa lafiya, yanzu haka yana wajen tafsirinsa. Suna sa mana albarka da godiya ma Allah da wannan mafita da ya kawo, ya nuna shi kaɗai ne mai iko Allah, shi kaɗai ne wanda in ka shiga musiba yake tsamar da kai. Wadda wannan makirci ne da aka yi wadda dai iya kawar da dutse ma ba mutum ba, amma Allah ya ce a ƙarya kuke. Bayan Sheikh Abdallah sai ga Sheikh wa bayan Sheikh Baffa Hotoro akwai Anas Idris ya zo nan, Al'ilmu Zinatul Fata ya zo nan. Wallahi waɗansu suka ce suna kallon mutane ne a social media amma ba su taɓa haɗuwa gaba da gaba ba sai sanadiyan wannan sharrin da aka yi. Kaga bawan Allah nan, billahi allazi la wanda ya tashi yanzu, Malam Umar, wallahi ni ban taɓa ganin sa ido ne da sai yanzu gashi nan, wallahi ban taɓa ba. Malam Sani Alkanawi, wallahi ban taɓa ido da ido da shi ba sai a wannan karo, gashi nan ya zo. Malam Anas Idris, wallahi ban taɓa ganin sa ba sai gaba da gaba sai wannan karo. Ashe wannan Allah da hikimarsa, wannan abin da ya faru alheri ne, ya ba mu dama cewa duk wani saɓani na fahimta akan waɗansu abubuwa ya zama wani cewa mu san mu ƴan uwan juna ne, wannan saɓani ba zai hana in an taɓa wani nima an taɓa ni ba ne. Don haka wannan abun alheri ne, kuma alherinsa ma ba mu san iyakansa ba yanzu. Ba mu san iyakan wannan alherin ba. Allah kaɗai ya san alherin da ke cikin wannan abin da ya faru. Kai, wallahi da waɗanda suka tsokano wannan abu da sun san cewan wannan alherin da zai same mu, zai samu masu dawa na sunna a Najeriya, wala da ba su yi shi ba. Sai sa malamai suke cewa mai hasada yana hasada, da ya san ƙarshen hasadan da yake wa mai hasada, wala da bai yi ba, wala da bai yi ba, amma ina bai sani ba. So muna godiya ma Allah da ya haɗa fiskokinmu da 'yan uwa a ƙarƙashin sunna, a ƙarƙashin aƙida ta manzon Allah, kuma ta dogara ga Allah shi kaɗai. Wallahi duk wanda ka gan shi a nan, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya yi magana ko bai yi magana ba, Aqida ta ita ce aqidarsa, ba a son neman, ba a son taimakon manzon Allah in musiba ta samu, ita ce aqidarsa. Wallahi ita ce. A nan na ce muku dan iya zuwa da littattafai dubu da malamai dubu akan aqidarsu ba a neman taimakon manzon Allah in bai da rai, in kuma yana da rai akan abin da ba zai iya ba sai Allah, haramun ne shi maka nemi taimakonsa. Yanzu misali Allah ce manzon Allah lokacin da yake da rai ga ka gashi, zaka ce manzon Allah azurta ni, ba ni lafiya, ba ni mata, ba ni da mata, ka gafarta mu zunubi na, shigar da ni aljanna. Me yasa? Ba zai iya ba, ba zai iya ba, ba huruminsa ba ne, ba huruminsa ba ne. Amma taimakon da zai iya kuma za ku iya yin sa a irin wannan yanayi, kuma ya halatta. Ina kusa da manzon Allah zan ce ya Rasulullah, gidana ba abinci, a taimaka mini, a nema mun taimako ko a bani. Kai ma yanzu zan yi cewa in ce maka gidana ba abinci, kana da shi ka bani, kuma ga ka gashi, ga ka kana da ka bani. Ya manzon Allah, ina neman magani, ko akwai magani a bani? Sai ya bani. Kamar da ni ma zan cewa likita, likita ina neman magani, wani magani da ka wasu ba mu kan cuta, sai ya bani. Likitan nan ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ya halatta. An gane wannan? To irin taimakon da ba mai yinsa sai Allah, in ka nema wajen wani, wala yawancin malamai suke cewa kama kafurta, wallahi kama kafurta. To abin da mutane suke kafurta akai muke so mu tsamo mutane, mu tsamo mutane, kuma shine ya zama abun fada, ya zama abun sharri. Har a juya mutum magana ce wai ya zagi manzon Allah, wai yayi su'ul adabi wa manzon Allah. To kai kuma da kace a nema wurin wani wanda ba Allah ba, mai kai wa Allah? Ka masa shirka ko? Akwai su'ul adabin da ya wuce shirka? Akwai zaluncin da ya wuce shirka? Mai annabi mai Lukman hikima ya ce ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim. Ce ya ɗana, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani. Yace shirka babban zalunci ne. To ku kuna zaluntan kanku, kuna nema ma Allah abokin tarayya, ana so a tsamo ku. Na gaya muku shekarun jiya ce fa rashin sanin Allah da rashin sanin manzon Allah ta kai ma yawancin musulminmu da Allah da manzon Allah su auren su ɗaya ne. Ɗaya ne. Na ce muku yanzu duk masu barantan nan suka zo baran, dan wa suke ci a ba su? Dan annabi. Suna cewa dan Allah? To waye ake yin abu domin sa? In ma ka ba su sadaka sai su ce Allah ka kai gaban annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ne zai ɗauka ya kai ko? Wato yanzu Allah ya zama dan aika. Ka ce a baka don annabi, ka ce kuma Allah ya ɗauka ya kai gabansa. Haba jama'a musulmi, wannan musiba da sharri. Jama'a, lokacin shan ruwa yayi kusa. Kun ga fiskokin bakin mu, za mu kai su sha ruwa kawai. Sai an sha ruwa an yi sallah za mu dawo. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Aje a sha ruwa.